الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور مهدساتها, وكل مهدسة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 197 a karatu da muke gabatarwa na littafin Alhujjatu fi bayan mahajja, littafin al'imam Ismail bin Muhammad At-Taimi, wanda ya rasu a birnin Isfahan a hijira ta 535, shekaru 912 da suka wuce, rahimahullahu ta'ala. Za mu ci gaba a mujallar na farko shafin 424, a ɗaya littafin kuma shafi na 416 insha Allah. Muna cikin sharhi na hadisi na 421. Don haka darasi na yau yana ɗauke da bayani na biyu akan haurawar annabi sama. Bayani na biyu akan haurawar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa sama. To muna cikin hadisin Qatada bin Di'ama, wanda ya ce ya ji riwayar daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, sahabin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ma Anas ɗin ya ɗauko hadisin daga wani babban sahabi inda ake kira Malik bin Sa'sa'ata al-Ansari radiyallahu anhum. To muna cikin wannan riwaya wanda ita ce riwaya mafi kyau daga cikin riwayoyin hadisi da aka samu game da hawar annabi Muhammad zuwa sararin samaniya. Domin karanta bayanin da annabi ya yi na tafiyar da ya yi da mala'ika Jibrilu har zuwa sama ta shida. Lokacin da annabi ya haɗu da Annabi Musa alaihi salam. Ƙala ya ce, sun sa'ada, so sai mala'ika Jibrilu ya sake ƙara hawa. Wato bayan sun isa hawa ta shida sun haɗu da Annabi Musa alaihi salam, mala'ika Jibrilu sai ya ƙara hawa, wato yana nufin hatta a ta sama a sabi a ta har dai ya iso sama ta bakwai.
Fastaftaha, sai mala'ika Jibril ya nemi a buɗe ƙofa. Faƙila, sai aka ce, man haza, wane ne wannan? Ƙala, sai ya ce Jibrilu, wato Jibrilu ne. Ƙila, aka ce, wa man ma'aka, wa yake tare da kai? Ƙala, sai ya ce Muhammadun, ya ce annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ƙila, sai aka ce, wa qad ursila ilaihi, har lokaci yayi an aika mar ya zo. Wannan ya nuna cewar duka mala'iku da kuma halittu da suke sama, tun daga sama ta ɗaya har zuwa sama ta bakwai, suna da labarin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma sun sani Allah ya gaya musu akwai lokacin da zai aika a zo da annabi Muhammad sararin samaniya, saboda babu wani ɗan adam da ya taɓa cimma wannan martaba in banda manzon Allah, shi kaɗai ne. Don haka yasa babban matsayi ne, kowa ya sani. Shine suke cewa har lokaci ya yi an aika ya zo. Ƙala, sai mala'ika Jibril ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Ƙila, sai aka ce marhaban, haka ne ko? Marhaban bihi wa ni'mal maji'u ja'a, maraba da shi annabi Muhammad, kuma madalla da mai zuwan da ya zo mana, madalla da mai zuwan da ya zo mana. Wato ya nuna cewar an yi babban bako, an yi bako mai mutunci, an yi bako wanda duniya tana son ganinsa. Shi yasa suke cewa ni'mal maji'u ja'a. Ƙala ya ce fafutiha, to sannan sai aka buɗe ƙofa ta ƙofar sama ta bakwai. Falamma khalastu, lokacin da na isa. Ainihi wannan kalma ta khalastu, kamar misali in ka dubi an nihayatu fi garib hadis na Ibn al-Athir, yana juz'i na 2 shafi na 61. Dama ya shirya littafin ne saboda fassara kalmomi da suke zuwa a cikin hadisin manzon Allah. Sai ya ɗauko wannan kalma ya yi magana a kanta. Abinda ake nufi da khalastu, wasaltu, wasaltu wa balagtu, shine khalastu, wato na isa, lokacin da na isa. Don haka akan ce khalasa fulanun ila fulanin. Me ma'anarsa? Wasala fulanin ila fulani, wasala fulanun ila fulanin. To wannan yake nuna annabi yake cewa lamma khalastu, yana nufin lokacin da na isa, don ba za ka fassara shi da lokacin da na kuɓuta kamar da an riƙe shi kenan. Babu kalmar a wancan zamani ma'anarta kenan wasaltu balagtu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da na isa, wato ya isa sama ta bakwai. Kala, sai mala'ika Jibril ya ce haza Ibrahim, wannan shine Annabi Ibrahim alaihi salam, fasallim alaihi, kamar sallama, ka masa sallama. Fasallama alaihi, haka ne, fasallamtu alaihi, sai na mar sallama. Manzon Allah ya ce sai na ma Annabi Ibrahim sallama, farar da salama, sai Annabi Ibrahim ya mayar da sallama. Thumma qala, sai ya ce marhaban bil ibni salihi wan nabiyyi salihi, maraba da zuwan annabin ƙwarai kuma dan ƙwarai, dan ƙwarai kuma annabin ƙwarai. Saboda me? Saboda annabi Muhammad yana cikin jikokin Annabi Ibrahim alayhi salam. Kaga mutane biyu suka kira annabi da ɗa. In ka dubi riwayan nan da muka ɗauko, annabi Adam ya kira annabi Muhammad suna ɗa, hakanan Annabi Ibrahim alaihi salam, shi ma Annabi Ibrahim ya kira annabi Muhammad da sunan ɗa. Babu shakka kakannin manzon Allah ne. To wannan yana cikin dalilai da yasa ake cewa daga annabi Muhammad ta wajen daraja wajen Allah sai Annabi Ibrahim. Daga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai Annabi Ibrahim. Me yasa? Saboda Annabi Ibrahim shine aka samu a ƙarshe a sama ta bakwai. Daga nan kuma babu sauran wani annabi da yake sama da Annabi Ibrahim. Wannan yana cikin dalilai da aka samu na malamai waɗanda ke ganin darajar Annabi Ibrahim ta fi ta Annabi Musa. Sai dai akwai riwayar da ta zo da bayanin shi ma Annabi Musa a sama ta bakwai annabi ya haɗu da shi.
To wannan kaga shi ya kawar da cewar lallai hadisin Isra'i yana tabbatar da darajar Annabi Ibrahim ta ɗara ta Annabi Musa alaihi salam. Don haka fahimta mafi inganci, Annabi Musa yana sama da Annabi Ibrahim. Annabi Musa alaihi salam, in ka dubi maratib ɗinsa, kai ka sani babu shakka daga Annabi Muhammad sai Annabi Musa sai Annabi Ibrahim. Amma hakika akwai fahimtar cewa daga Annabi Muhammad sai Annabi Ibrahim alaihi salam, saboda dalilai daban-daban da malamai suke kafawa. Kuma wannan yana cikin dalilan wannan hadisin, saboda annabi ya taras da Annabi Ibrahim a sama ta bakwai. Duk wani annabi da aka samu da aka same shi yana sammai da ba su kai sama ta bakwai ba. Daga kan Annabi Ibrahim magana ta ƙare. Shi yasa sai Annabi Muhammad ya ce, thumma rufi atli Sidratul Muntaha. Kaga an zo makura. Daga lokacin da annabi ya haɗu da Annabi Ibrahim alaihi salam, annabi ya ce sai aka ɗago min bishiyar magariya, bishiyar magariya na tikewa. Wata abin da ake ce ma almuntaha shine makura. Me ake nufi da almuntaha? Makura. Sidra, kowa ya san ma'anar sidra, bishiya ce. Kaga annabi ya kira ta da sunan bishiyar magariya, kuma wannan bishiyar ba shakka tana sama ta bakwai kamar yadda manzon Allah ya faɗa. To malamai sun yi magana game da ita wannan bishiya. Kar mu manta cewa duk wani abin da ya shafi ilimin gaibi to baka kamanta shi da ilimin zahiri, sai dai gwargwadon abin da nassi ya zo da shi. Annabi ya kira ta da sunan bishiya, sai mu ce bishiya ce, amma ba za ka kamanta ta da duk wata bishiya da take duniya ba. Annabi ya kamanta, ya kira ta da bishiyar magariya, to sai a ce bishiyar magariya ce, amma ba lalle ba ne ya zama irin bishiyar magariya da ka sani a nan duniya, ba lalle ba ne. Saboda me? Babu wanda zai bayyana wannan sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi kuwa ya riga ya tafi. Iyakar abin da ya gaya mana kuma iyakar abin da ya kamata mu tsaya mar kenan. Bai kamata mu yi amfani da riwayoyi da ba su inganta ba mu yi magana game da abin da ya shafi ilimin gaibi. Al'imamun Nawawi a littafin Sharhu Sahihi Muslim da yake sharhi game da wannan hadisin, riwayar Malik bin Sa'sa'at al-Ansari, wanda yana mujallar na biyu shafi na 214, ya ce ita wannan bishiyar Sidratul Muntaha da Abdullahi bin Abbas, kaga wannan sahabi ne, sannan wal mufassiruna wa gairuhum, duk wani malamin tafsiri har ma malaman hadisi da sauransu, abin da suke cewa abin da ya sa aka kira wannan bishiyar da cewa Sidratul Muntaha, magariyar makura, magariyar ƙarshe, me yasa? Li'anna ilmal mala'ikati yantahi ilaiha. Abinda yasa ake kiran haka saboda ilimin mala'iku ma ya tsaya a nan. Hatta mala'iku, ka san ilimin mala'iku ya fi namu, saboda su Allah yana sanar da su abin da zai auku baɗi ma, abin da zai auku na baɗi mala'ika yana samun labari. Don haka mala'ika yana ganin mutum yana walwala, ya san ranar da zai mutu. Amma ilimin mala'iku ya tsaya daga Sidratul Muntaha, li'anna ilmal mala'ikati yantahi ilaiha, shi yasa aka kira ta almuntaha, makura, wato bishiya da take makura. In an ce makura, bishiya da take ƙarshe. Walam yujawizha ahadun, kuma duk waɗannan malamai daga Abdullahi bin Abbas zuwa ga malaman tafsiri da malaman hadisi suna cewa babu wani wanda ya taɓa wuce gurin illa Rasulullah. Babu wanda ya taɓa wuce wannan gurin sai manzon Allah. To Abdullahi bin Mas'ud, kaga shi ma sahabi ne. An ruwaito Abdullahi bin Mas'ud yana cewa innama summiyat bidhalika, abin da yasa aka kira wannan bishiyar da cewa bishiyar makura, bishiya ta ƙarshe, likauniha yantahi ilaiha ma ya habitu min fawqiha, Saboda duk abin da zai sauko daga saman bishiyan iyakarsa nan ne. Wa ma yas'adu min tahtiha, abin da zai hauro daga ƙasar wannan bishiyan to iyakarsa nan ne, wato min amrillahi ta'ala. Wannan shi yasa aka kira shi makura, bishiyar makura, saboda me? Duk abin da ya sauko daga sama to ya shafi zatin Allah, baya wuce gudun. Duk abin da ya taso daga ƙasa ya shafi al'amarin Allah, baya wuce gurin. Wannan yana daga cikin fassara da malamai suke kalmar as-samadu. As-samadu abin da ake nufi shine shi Allah babu wani abu na zatinsa da yake sauka, babu shi. Akwai iyakar inda zatin Allah ya tsaya, saboda haka ba abin da ke saukowa sai maganarsa, sai ikonsa, sai ganin shi, amma zatinsa ba zai wuce gurin ba. To wannan gurin shine Sidratul Muntaha, iyakar inda al'amarin zatin Allah yake tsayawa kenan. Kuma mala'ika ma iyakar iliminsa kenan. Saboda haka ba wanda zai baka labarin abin da ya wuce gurin, babu shi. Ita ce makura. Akwai hadisin Asma'u bintu Abi Bakarin wanda ita take nuna mana cewar, hadisin yake nuna mana cewar ita wannan bishiyar suna ne kurum, cewa bishiya ce ta magariya, amma al'amarinta ya fi ƙarfin bishiya na duniya. Me yasa? Don akwai riwaya da za mu zo a gaba, za ka je yana misilta bishiyar, yana annabi yana kamanta ganyenta kamar wato kunnen giwaye. To amma wannan duk ana magana ne game da siffa, ba game da yawan girmansa ba. Domin hadisin Asma'u bintu Abi Bakar, yar Aisha, ta ce sami'tu Rasulullahi ya na ji manzon Allah yana cewa, wato ana zaune ne wani lokaci da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wani ya tada maganar Sidratul Muntaha, wani ya tada magana a kanta. Misali, wani ne ya tambaya ko sahabbai suna mamakinta, sai wani ya kira sunan. Ƙala, sai Annabi ya ce, to ita wannan bishiyar, yasiru rakibu fi zillil fanani minha, idan mutum ya hau abin hawa yana sukuwa reshe ɗaya na wannan bishiyar kurum, ba zai ratsa shi ba sai ya yi tafiyar mi'ata sana, shekara 100. To idan aka ce reshe guda, bare kuma bishiyar gaba ɗayanta. To kaga wannan bishiyar ba za ka kamanta ta da wata bishiya ta duniya ba, illa dai kawai ta suna da kuma siffa, don gwargwadon abin da shari'a ta faɗa shi za mu yadda. An kira ta bishiya, bishiya ce. An kira ta bishiyar makura, haka za mu tsaya. Allah ya samu iya gaskanta shari'a. To hadisin Asma'u yana Sahihu Targhib, hadisin 3727. Hadisin ya inganta, Annabi da kansa ya faɗa. To kaga wannan ya kawar da yiwuwar mu kamanta ita wannan bishiyar da wata bishiya ta duniya. Reshe guda yasa Annabi ya ce alfananu minha, a ce mutum zai yi shekara 100 yana sukuwa da doki bai ratsa shi ba. Wallahi ikon Allah yana da girma, kuma babu shakka haka ne, domin kamar yadda malamai suke fassarawan, haka Allah ya faɗa a Suratul Najmi aya ta 42, ya ce wa anna ila rabbikal muntaha, makura tana wurin Allah mahaliccinka. Kaga wannan shi ya nuna makura gaba ɗaya ita ce Sidratul Muntaha, daga kanta babu wani abin da yake wuce wannan gurin sai zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka littafin Al-Mufhim sharhin Sahihu Muslim, al-Imam al-Qurtubi yana cewa, wanda ya zo a mujallar na farko shafin 306, ya dullu ala anna sidra laysa fil janna. Abu na biyu da za mu lura da shi, wannan bishiyar ba ta cikin gidan aljanna, ba ta cikin gidan aljanna, bal kharijan anha, bishiyar tana waje da aljanna ne. Tana waje da aljanna saboda me? Annabi bai gaya mana cewa ya ga wannan bishiyar tana cikin aljanna ba. Akwai bishiyoyin aljanna kuma su ma suna da girma kamar da kaga an siffanta Sidratul Muntaha, suna da girman gaske.
Amma ita wannan bishiyar ba ta cikin aljanna, sai dai tana waje. Sai al-Imam al-Qurtubi ya ce ai in ka dubi aya ta 15 ta suratul Najmi zaka gane me Allah ya ce, indaha jannatul ma'awa. Indaha, idan aka ce indaha ba wai ana nufin aljannan yana cikinta ko ita tana cikin shi ba, a'a, a daidai gurin aljanna take. Wato Allah da ya tashi aje aljanna sai ya aje ta a wurin da ido bai iya gani, ilimi baya isa. Ilimi baya isa, domin bayan Sidratul Muntaha sai aljanna. Kaga aljanna kenan tana cikin ilimin Allah, kuma gashi an ce mala'ika ma baya wuce gurin. Shi yasa hadisi manzon Allah yake cewa ni'imar da take aljanna babu idon da ya taba gani, babu ido da ya taba gani, saboda me? Iyakar abin da wata halitta za ta iya sani daga Sidratul Muntaha zuwa ƙasa ne. To mu ci gaba da karatun. Sai ya ce, annabi ya ce, wa idza arba'atu anharin, muna isa gurin sai ga wasu ƙoramu guda huɗu, wato akwai wasu rafuka. Annabi ya ga wasu rafuka guda huɗu daga wurin. Waɗannan rafukan, wato ƙoramun, naharani, annabi ya tabbatar wato wasu rafuka ne batinani guda biyu a ɓoye suke, wa naharani zahirani kuma guda biyu a bayyane suke. Manzon Allah ya ga rafi daban-daban har guda huɗu. Annabi ya ce a daidai Sidratul Muntaha Allah ya nuna mishi. To abin da annabi yake nufi, ya kharuju min asliha, a ƙarƙashin wannan bishiyar Sidratul Muntaha rafuka guda huɗu suna fitowa. Kaga kenan ana nufin min asli Sidratul Muntaha, domin akwai riwaya da ta zo a Sahihul Bukhari wa gairihi, wanda ta hadisin Muqatil bin Sulaiman al-Balkhi, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake fassarawa al-batinani. Annabi ya ce ya ga rafuka guda huɗu, na biyu bayyan boyayyu, guda biyu boyayyu, guda biyu bayyanannu. To idan aka ce boyayyu, me ake nufi? Sai ce ai waɗannan a ɓoye suke saboda rafukan aljanna ne, saboda haka a ɓoye suke. Sai Allah ya ɓoye. Me yasa? Ai saboda maganar baya, duk wani ilimi ya tsaya ga Sidratul Muntaha, duk wani ilimi. To shi yasa da annabi ya ga waɗannan rafukan sai ya ga rafi amma a ɓoye, saboda ilimin rafin ya wuce al'amarin Sidratul Muntaha, kuma dama iyakar abin da ɗan adam zai iya sani kenan. To amma manzon Allah da yake Allah ya ƙetara da shi wannan gurin ya shiga aljanna, annabi ya iya sanin waɗannan rafuka guda biyu ɗin. Manzon Allah ya ce na ɗaya shine ake kira as-salsabil, rafi guda da annabi ya gani wanda yana ɓoye, wannan rafin yana gidan aljanna, shine rafin as-salsabil wanda bayaninsa ya zo a cikin Alkur'ani. Yana daga cikin ni'imar da Allah ya ƙirga yake sanar da mu ni'ima ta aljanna, wanda duk ya sha wannan ruwa to babu shakka ya samu ni'ima. Allah ka samu na cikin masu sha. To na guda ɗaya shine as-salsabil, na biyun fa al-kautsar, rafin alkausar wanda ya samu hadisai ingantattu daga manzon Allah. Alkausar yana daga cikin rafukan aljanna mafi girma. To waɗannan rafuka guda huɗu annabi ya gani suna ɓuɓɓugowa daga ƙasar Sidratul Muntaha. To akwai riwayar Abu Sa'id al-Khudri, akwai riwaya ta Abu Sa'id al-Khudri da ya ba da labarin al-Mi'raj, tafiyar manzon Allah sararin samaniya. Don wannan hadisin Malik bin Sa'sa'at al-Ansari ne. Akwai riwaya ta Abu Sa'id al-Khudri. A cikin riwayar Abu Sa'id al-Khudri manzon Allah ya ce fa idza fiha aynun, sai na ga a cikin aljanna, saboda Allah ya shigar da Annabi Muhammad gidan aljanna a wannan tafiyar da aka yi. Da annabi ya ce da na shiga aljanna sai na ga wani maɓuɓɓugan ruwa, ashe ruwan ɓuɓɓugowa yake, wanda shi yasa annabi ya kira shi ainun, yuqalu laha as-salsabilu. Sunan wannan maɓuɓɓugan ruwan Ana kiransa as-salsabil. Fayashtaqqu minha, wannan ruwan da ya bubbugo yana da faɗi, yana da girma, sai ya yi rassa guda biyu. Reshe guda alkauthar, shine alkauthar wanda ya isa gidan aljannar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wal akhar, ɗaya kuma reshen da aka samu na wannan ruwan shi ake kira naharur rahma, wato ƙoramar rahama, rafin rahama. Wannan riwaya tana Dala'ilun Nubuwa na al-Imam al-Baihaqi, zaka gani a mujallal na shafi na 390, zaka gani ma a tafsirin Ibn Kasir inda yake fassara Isra'in Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shine Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, wannan ya zo a mujallar na 7 shafin 214, ya ce fa yumkin an yufassara bi hadha an-naharani bihima an-naharani al-batinani al-madhkurani fi hadith al-babi. In ka ɗauki hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda annabi yake cewa ya shiga aljanna ya ga idon ruwa guda ɗaya yana bubbugowa, shine as-salsabil. Wannan idon ruwan sai ya rabu biyu, sai ya rabu biyu, ɗaya alkautsar, ɗayan kuma naharur rahma. Ana kiran shi naharur rahma, wato rafin rahama, rafi ne na rahama, shi ma yana cikin gidan aljanna. To wannan abin da annabi ya faɗa a hadisin Abu Sa'id al-Khudri, kaga za ka iya ɗauka sai ka fassara rafuka guda biyu ɓoyayyu waɗanda suka zo a hadisin da muke karantawa ana, shine riwayar Malik bin Sa'sa'a. Kaga wancan riwayar ta bayyana waɗanne rafuka ne suke ɓoye, rafuka guda biyu. Annabi bai kira ba a wannan riwayar da muke karantawa, illa iyaka annabi ya ce ya ga rafuka guda biyu, rafukan nan akwai ɓoyayyu, sannan akwai wasu guda biyu kuma bayyanannu, amma annabi bai yi bayanin sunayensu ba. To amma a wannan riwaya ta Abu Sa'id al-Khudri fa, annabi ya kira sunayensu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira sunayensu. Sannan akwai riwaya mursala da aka samu ta Muqatil bin Sulaiman al-Balkhi wanda muka yi magana a baya. Wannan riwaya tana nuna har yanzu dai waɗannan rafukan guda biyu ne, sai aka kira as-salsabil da kuma al-kausar. Asali as-salsabil shine mabubbuga ɗin da ya gangaro, to da ya sai ya rabu kashi biyu. Mu ci gaba. Faƙultu, sai na ce ma mala'ika Jibrilu, ma haza ya Jibril, menene wannan? Wato lokacin da Allah ya nuna ma annabi waɗannan ƙoramu guda huɗu, to sai manzon Allah yake tambayar mala'ika Jibril, kaga shi ma bai sani ba kenan. Ƙala, sai mala'ika Jibrilu ya ce, fa'ammal batinani, rafuka guda biyun nan da ka gansu a ɓoye, na ɓoye waɗanda ba a bayyana su ba, fanaharani fil jannati, waɗannan ƙoramu ne da suke gidan aljanna. Allah ka samu komar mu kenan. Wa amma zahirani, wa amma zahirani, amma guda biyun, sai annabi ya ce fannil wal furatu. Kaga a can annabi ya mala'ika Jibril yake ga manzon Allah rafuka guda biyu da ya gani a ɓoye, waɗannan ƙoramin guda biyu wato suna cikin gidan aljanna. Kaga ya gwada maka cewa ba za ka taɓa ganin su ba sai ka shiga aljanna. Sai ka kuma ba lalle ba ne ya zama sai ka shiga aljanna, kamar yadda ya zo ta bayanin al-Hafiz al-Aini a sharhinsa na Sahihul Bukhari game da wannan hadisin na Malik bin Sa'sa'a, yana mujallar na 21 shafin 188, ya ce idza buddilatil ardu, idan duniya ta ƙare, ranar da duniya ta ƙare, to za a kawo wata duniyar daban. Bayan an tashi, Allah zai ɗauke wannan duniyar sai shimfiɗa wata sabuwa. Wannan sabuwar a kanta za a yi hisabi. Kaga ita wannan sabuwar ba taɓa saba ma Allah ba. To ana saukar da mutane akan wannan sabuwar duniya, za ka ga wannan rafukan, za ka iya ganin su, amma a yanzu ba za ka iya gani ba. Kaga dai baka ma shiga aljanna ba, Amma idan har aka wato duniya ta ƙare, aka ga aljanna, akwai Sidratul Muntaha. Idan aka ƙetare Sidratul Muntaha, sai aljanna. Daga aljanna sai al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda ka Allah ya aje aljanna a sama, wanda yake nuna darajar aljanna. Amma Allah bai bayyana mana inda wuta take ba, illa dai malamai da yawa suna cewa kamar yadda aljanna take makuran sama, ita kuma wuta tana makuran ƙasa. Allah ka raba mu da ita. To sai mala'ika Jibril ya ce mar: wa amma zahirani, amma ƙoramu biyu da ka iya ganin su. Kaga a wurin annabi ya ga wasu ƙoramu guda biyu zahiri, shi yasa annabi ya kira su, yake cewa wa naharani zahirani, akwai wasu ƙoramu guda biyu bayyanannu. Sai mala'ika Jibril da kansa ya ce fannilu wal furatu. Waɗannan ƙoramu guda biyu, na ɗaya shine kogin Nil. Kaga kogin Nil yana Afirka. Na biyu fa shine kogin Alfurat, shine wanda ake kira Euphrates da Turanci. To wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, babul Mi'raj, hadisi na 5287, yana Sahihu Muslim, babul Isra bi Rasulillah, hadisin 164. Wannan riwayar ta Malik bin Sa'sa'at al-Ansari. Kuma akwai hadisin Abu Huraira, akwai hadisin Abu Huraira. Hadisin Abu Huraira yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 6782. Shi ma hadisin ya inganta daga manzon Allah, wanda annabi yake cewa naharani minal jannati, akwai ƙoramu guda biyu a duniya, wasu rafuka guda biyu da suke doron ƙasa. Manzon Allah ya ce asalinsu daga aljanna ne. Manzon Allah sai ya ce annilu wal furatu, kogin Nil da kuma kogin Alfurat. Idan ka dubi sharhin da malamai suka yi ma waɗannan hadisai, waɗanda duk sun inganta daga manzon Allah, ake cewa Alfuratu, shi kogin Alfurat yana Iraq, yana Iraq, shine Naharul Kufa, kogin da yake ya ratsa Kufa, birnin Kufa na Iraq, shine wanda ya gangaro tun daga duwatsun ƙasan Turkiya, ya gangaro ya zuba a ainihin Bahar Maliya, teku wanda yake ta gabas kenan. Wannan kogin shi ake nufi da Naharul Furat. To akwai riwaya ta zo a Sahihu Muslim, hadisin Abu Huraira har yanzu, tana babu ma fi duniya min anharil jannati, sunan babin kenan. Al-Imamu Muslim ya ce a duniyan nan akwai wasu rafuka daga aljanna suke, sunan babin kenan. Hasan al'amarin Allah sai shi. Saboda ka in an faɗi magana kar ma kai shakka. Wallahi har yanzu ɗan adam bai gama sanin sirrin duniya ba. Har yanzu akwai al'amura waɗanda Allah ya bar ma kansa sani. Manzon Allah ya tabbatar da wannan, shi yasa Imam Muslim yayi babi akai, akwai wasu rafuka da suke kan doron ƙasa, min anharil jannati, waɗannan ƙoramu ne daga gidan aljanna. Ka dubi hadisi na 2839, hadisin Abu Huraira. To sai annabi ya kira su Saihan wa Jaihan wal Furatu wan Nilu. Amma wannan kaga bai zo a hadisin al-Isra'u ba. Hadisin da muke karantawa na Isra'i, annabi ya ga rafuka guda huɗu, biyu na duniya ne, biyu kuma na aljanna ne. Amma wannan hadisi na Abu Huraira, wanda bai zo da lafazin annabi yana a tafiyar Isra'i ne ya gani ba, amma kar mu manta annabi ya samu shiga gidan aljanna. To sai a wannan hadisin manzon Allah yake cewa koguna guda huɗu, wato rafuka guda huɗu, Saihan, Jaihan, Alfurat, Annil, annabi ya ƙirga su. Waɗannan rafukan guda huɗu, manzon Allah ya ce kullum min anharil janna, kowannensu yana daga wato rafuka da suke gidan aljanna.
To akwai riwaya da ta zo, manzon Allah yake cewa fujjirat arba'atu anhari min aljanna. Allah ya tsaga wasu rafuka guda huɗu na duniyan nan, Allah ya tsaga ainihin maɓuɓɓugansu daga gidan aljanna ne. Sai annabi kira annilu da alfuratu da saihanu da jaihanu, saihanu da jaihanu. Wannan duka riwayar Abu Hurairah ne. To shine Ibnu Hajar yake cewa idan ka dubi waɗannan hadisai da aka samu daga manzon Allah, kuma hadisai ne da suka zo da bayani ingantacce, fa yahtamilu an takuna Sidratul Muntaha, wannan yake nuna ba mamaki Sidratul Muntaha magrusa fil janna, asalin dashen a gidan aljanna ne, tunda an ce ruwan aljanna yana ɓuɓɓugowa daga ƙasan Sidratul Muntaha. Akwai waɗanda ke ganin wannan ka, amma dai fahimta ce, don babu wani nassi da ya zo zahiri akan cewar Sidratul Muntaha daga aljanna ne. Shi yasa al-Imam al-Qurtubi ya ce abin da ma ya fi tabbata shine Sidratul Muntaha ba ta aljanna, domin abin da Allah ya ce indaha jannatul ma'awa. Tunda Allah ya ce indaha, kaga ba a cikin aljanna ba ne. Da a ce tana aljanna, da wannan kalmar ba ita ce Allah zai kawo ba. To amma Ibn Hajar ya ce kasancewar an samu waɗannan hadisai da suke cewa rafuka daga gidan aljanna ne, kuma gashi ya tabbata cewa waɗannan rafuka maɓuɓɓugansu ƙarƙashin Sidratul Muntaha ne, kuma abin da ya tabbata shine al'anharu takhruju min tahtiha, rafuka suna fitowa daga ƙarƙashin Sidratul Muntaha. Kamar misali akwai hadisin da ya zo a Sahihun Nasa'i, Sahihun Nasa'i shine hadisin 447. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa idza fi asliha arba'atu anharin. Kaga annabi ya tabbatar a tushen Sidratul Muntaha sai na garafuka guda huɗu, naharani batinani wa naharani zahirani. Wannan riwayar hadisin Malik bin Sa'sa'a, amma ta zo a Sunanun Nasa'i, kuma riwayar ita ma ingantacciya ce. Shine tunda annabi ya tabbatar, manzon Allah ya ce fi asliha, a tushen Sidratul Muntaha. Kaga annabi ya tabbatar daga tushen Sidratul Muntaha rafin aljanna gaba ɗaya yake bubbugowa, tunda ya nuna bishiyar ba karama ba ce. To sai ya ce fa yasihu annaha fil janna. Don haka idan aka samu malamin da yake cewa Sidratul Muntaha tana aljanna, duk da dai bai zo da dassi zahiri ba, wannan fahimtar yana da hujja, tunda an ce duk wani rafi na aljanna daga nan yake bubbugowa. Sai cewa amma hadisu alladhi akhrajahu Muslim, amma idan ka dubi hadisin da ya zo a Sahihu Muslim, hadisin Abu Huraira, wannan hadisin annabi bai ce ya gani a tafiyar Isra'i ba, illa dai kawai annabi ya ƙirga rafuka guda huɗu, saihani wa jaihan, saihanu wa jaihanu wa Nilu wal furatu min anharil jannati. Annabi ya ƙirga rafuka guda huɗu na duniya, sai ya ce da Saihan da Jaihan da Alfurat da Annil, waɗannan rafukan daga gidan aljanna ne. Ya ce li'annal murada biha, abin da annabi yake nufi, fil ardi arba'atu anharin, a doron ƙasa da muke kai akwai wasu rafuka guda huɗu, akwai wasu ƙoramu guda huɗu, asluha min aljanna, asalinsu daga gidan aljanna ne. Wannan yana daga cikin abin da ke zama dole ga musulmi ya gaskanta manzon Allah. Kar ka yadda a samu shakka a tare da kai idan annabi ya faɗi magana, saboda me? Ilimin da manzon Allah yake da shi wani ɗan adam bai sami irin shi ba. Har yanzu duk ilimin kimiyya da ɗan adam ya samu, wallahi harsashe ake bi, harsashe ne, inda Allah yake cewa in yattabi'una illa dhanna. Ai babu wani abin da zaka samu bature yana bi da duk wani masanin kimiyya sai a ce maka ai ana kwatantawa ne, A kwatanta wannan da wancan, to ai ba zai yi ka kwatanta aljanna da duniya ba, ba zai yi ba. Duk kwatancen da mutum yake kuskure ne. Yanzu misali za a ce an saka na'uran hangen nesa aka gano wata duniya tsakaninmu da ita tafiyar haske ne na miliyan 100. Saboda haka sai bature ce maka ya gama rafi a kan, to ta ina ka gani? Tafiyar haske ma miliyan 100, ya za a yi ka kwatanta rayuwar wancan tauraro da kuma rayuwar duniya? Ba yanda za a yi. In ma ka yi wani hukunci akan zato ne, zaton abin da ka sani na zahiri kake kwatanta baɗini da shi, wannan kuma kuskure ne, domin al'amarin Allah ya wuce tunani na ɗan adam. Ai idan ka lura a yanzu haka ka yi bincike a kai, shin wannan duniyar tekun nan da ke da girma, ka duba girman teku, ba ana cewa teku ruwan da ke doron duniya ya fi ƙasar ma yawa, wanda shine abin da masana suke faɗa. Doron ƙasa bai kai faɗin yawan ruwa a doron a duniyan nan ba. To kuma sai a tambaye ka wai daga ina ka kawo ruwan? To har yanzu bature bai gano asalin ba. Wallahi lazim za ka ga ana ta kowa da irin harsashensa, wani ma yana cewa tauraro ne yake ji da ruwan yana kawowa. To daga ina ya jido? Ina ce daga can wajen al'arshin Allah. Kaga su da kansu ma sun yarda al'amarin Allah sai shi. Za a ce ma tauraro yake ta ji da ruwan yana kawo sai da ya cika ruwa. Allah bai ba su amsa ba, ya dai bar duniyan ga ruwan muna gani, ya aka yi aka samu ruwan? Sai ka yi mamaki. Duk wani tauraro saboda zafin rana ya sa ba a samun ruwa a kan shi, gaban duniya da bayan duniya, amma ita duniyar gashi tana da ruwanta. To wai daga ina aka samu wannan ruwa? Wannan amsar wallahi in ka yi bincike za ka ga ba za ka samu gamsasshen bayani ba sai ka dawo ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ya ce akwai rafuka huɗu a duniya, ruwan da ake gani yana zuwa daga aljanna ne. Magana ta ƙare. To annabi ya ƙirga waɗannan rafukan guda huɗu. Manzon Allah ya ce Saihun, Jaihun, Saihun da kuma Jaihun, annahuma yanbu'ani min asli Sidratul Muntaha, suna bubbugowa ne daga tushen Sidratul Muntaha. To kaga annabi ya ƙara da rafuka guda biyu da suka zo a hadisi ingantacce wanda muka karanta a wannan hadisin, hadisin Malik bin Sa'sa'a da yake annabi yake bayanin tafiyarsa. Manzon Allah ya tabbatar ya ga rafuka guda huɗu, biyu ana ganin su, biyu ba a gani. Sai annabi ya ce biyun da ake gani shine kogin Annil da kuma kogin Alfurat. Kaga annabi ya tabbatar rafuka guda biyu daga ƙarƙashin wannan bishiya Sidratul Muntaha wato yake. To a wannan hadisin na Abu Huraira kuma sai manzo Allah ya ƙirga rafukan guda huɗu. Manzo Allah ya ƙara da Saihun da Jaihun, ko kuma yadda ya zo a cikin riwaya ingantacciya Saihan da Jaihan. Kaga kenan an samu rafukan guda huɗu bayan Annilu wal Furat. Amma hadisin Abu Huraira annabi bai ce a tafiyar Isra'i ne ya ga wannan ba. To don haka abin da ya tabbata shine Annilu wal Furat, babu shakka kogin Annil da kogin Alfurat waɗannan babu makawa daga ƙarƙashin Sidratul Muntaha ne. Amma kogin Saihan da Jaihan babu wata hujjar da ta nuna daga Sidratul Muntaha ne, illa dai annabi ya ce daga gidan aljanna ne. So kaga ba za ka ce kogin Saihanu da Jaihanu su ma daga Sidratul Muntaha ba ne. In ka faɗi haka kayi kuskure, domin asali abin da ya zo a hadisi kamar yadda muka karanta a nan, annabi ya ce sai ga arba'atu anharin, naharani batinani wa naharani zahirani. Fa qultu ma hadha ya Jibril? Qala amma batinani fa naharani fil jannati.
Rafuka guda huɗu da ka gani, guda biyu ido bai iya ganin su, wannan na aljanna ne. Wa amma zahiran, guda biyu da ka gani a bayyane, fannilu wal furatu, kogin Nil ne da kuma alfurat. To wannan kaga ya taho ya tabbata a hadisin manzon Allah, annil, kogin annil da kogin alfurat, kana iya tabbatar da cewa daga ƙarƙashin Sidratul Muntaha ne. To idan kuma aka ce Saihanu da Jaihan fa, babu hujjar daga ƙarƙashin Sidratul Muntaha ne, amma akwai hujjar cewa daga gidan aljanna ne. Saboda haka waɗannan koguna guda biyu sai zama darajar su ita ce a gaba, annilu wal furat, kogin Nil da kogin alfurat, ya zamanto darajar su ta ɗara duk wani kogi da yake duniyan nan. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك. Idan muka dubi waɗannan rafukan guda huɗu, rafuka guda huɗu, waɗannan rafuka guda huɗu, hadisai sun inganta daga manzon Allah, babu shakka, babu shakka waɗannan rafukan daga gidan aljanna ne. Wajibi ne musulmi ya gaskanta wannan. Allah ka raba mu da kokwanto game da maganarka ko maganar annabinka. Kar ka yadda ka ƙaryata maganar manzon Allah saboda hankalinka bai kai ka gane ba, ko saboda yana karo da ilimi na zahiri. Sau da yawa za ka ga annabi ya faɗi magana, amma al'amarin lokacin gane shi bai yi ba. Su sahabbai duk abin da Allah ya faɗa sam'an wa ta'atan, ba sa shakka, ba sa shakka. Saboda haka akwai ilimi da yawa wanda annabi ya faɗa a zamanin sahabbai, ba yanda za a yi ka gaskanta wannan in dai da za ka dogara da hujja ne. Amma sahabbai sun gaskanta manzon Allah. Amma a yanzu fa gashi nan muna gani ƙarara, muna ganin ilimi na zahiri wanda abu ne wanda annabi ya faɗa zai auku, a zamanin sahabbai abin bai auku ba, amma sun yadda. Sai gashi mu a zamaninmu yanzu abin ya auku, muna gani kiri-kiri. Annabi ya ce rafuka guda huɗu daga aljanna ne. Na ɗaya kogin Nil, shine wanda annabi ya fara bayyanawa sallallahu alaihi wasallam. Wanda shi ke nuna maka ilimin manzon Allah wallahi daga Allah ne. Annabi ya ce a duniyan nan gaba ɗaya rafuka guda huɗu daga aljanna ne. Na ɗaya sai annabi ya ce kogin Nil. To idan ka dubi abin da masana suke faɗa, ai a duk duniya babu kogi, babu rafi da tsawonsa ya kai tsawon kogin Nil, babu shi, saboda yana da nisan kilomita 6,650 tsawon kogin Nil. Kuma idan ka dubi albarkan da yake tare da shi, malamai suna cewa ƙasashe daban-daban har 11 suke amfani da ruwan kogin Nil. Ƙasa 11, wanda akwai Tanzania wanda yana cikin farkon inda ruwan ya gangaro, sannan akwai Uganda, akwai Rwanda, akwai Burundi, akwai Jamhuriyar Congo a Demokradiyya, akwai Kenya, akwai Ethiopia, akwai Eritrea, akwai kudancin Sudan, sannan ita kanta Sudan, sannan Masar. Ƙasa 11 suke amfana da wannan ruwan. Ka yi tunanin ɗan adam da dabbobi, wanda in ka duba ai gaba ɗaya dabbobin duniya inda suka fi yawa shine wannan gurin, giwaye, dabbobi da sauransu. Wannan kogin albarkan da yake da shi a duniya babu wani kogi da yake da albarka kamar shi. To annabi ya fara kiransa, manzon Allah ya ce wannan daga aljanna ne. Sai na biyu naharul Furat, kogin alfurat ba shi tafiyarsa an ce tsawonsa kilomita 2,700 da kuma 81 ne. Kaga bai kai kogin Nil ba, don kogin Nil ya kai kilomita 6,650, amma kogin Alfurat kilomita 2,781, kuma yana gangarowa ne daga duwatsun Turkiya, manyan duwatsu na Turkiya.
Wanda ake cewa akan waɗannan duwatsun ne ma jirgin Annabi Nuhu ya sauka, wanda galibin bincike abin da ya tabbatar kenan. Duk wani inda kake ji ana cewa a jirgin Annabi Nuhu yana wani guri, to inda ma hujja tafi ƙarfi, ba wai lalle ne ya kasance hakan ba, inda hujja tafi nunawa shine waɗannan duwatsu na Turkiya. Daga nan yake gangarowa, yasiru fi aradiha wa yutabi'u tariqahu fil aradi, wanda daga wannan dutsen ya gangaro ya ratsa Syria, ya ratsa Iraq, wanda ƙarshensa ya zuba a ainihin Khalijul Arabi, shine Persian Gulf. A nan ruwan ya sauka. Kaga ya taho daga duwatsu na Turkiya ya gangaro zuwa nan. Asalin inda duwatsun ya fito shine ake cewa yana arewacin Iraq, idan Turkiya ne kuma yammacinta. To yana tafiya kuma zai haɗe da kogin Addajila, amma ba shine asali abin da manzon Allah ya faɗa ba. Shi annabi ya kira shi kogin Alfurat. Kogin Alfuratu da ya gangaro ya haɗu da kogin Addajila, wanda dukkansu sun ratsa ƙasar Iraq. To kaga waɗannan koguna guda biyu annabi ya bayyana su ne suka zo ƙarara a cikin hadisin al-Isra'u cewa annabi ya gansu daga ƙarƙashin Sidratul Muntaha, kogin Nil da kuma kogin Alfuratu. To sai waɗancan koguna guda biyu, Saihan da Jaihan, Saihanu da Jaihanu, waɗannan rafukan guda biyu gaba ɗayansu suna yankin Asiya, tsakiyar Asiya, wanda shi ake cewa al'asiya al-wusta. Amma saboda siyasar duniya sai zama daga baya da aka samu yaƙe-yaƙe, aka samu makiya musulunci suka zo suka canza sunan. Don me za a kira kogin da suna Saihun ko Saihan? Sai suka mai da shi sunan shi Sirdariyo. A yanzu kaga ba za ka gan shi da wancan suna wanda ya zo daga bakin manzon Allah ba, saboda tsabar ƙin musulunci suka canza suna wannan rafin. To shi kuma wannan rafin da annabi ya kira shi Saihan yana hitowa ne daga ta yammacin inda ake ce ma Kirgistan, wanda wani yanki ne da yake ƙasashen gabas. Daga wannan ƙasar ya ratsa Uzbekistan, ya gangaro arewa, ya shiga ƙasar Kazakhstan, wanda Kazakhstan suke cewa, wanda daga nan ya gangara har dai ya isa kogin da yake ƙasa da shi tsakanin India da ƙasashen Pakistan, wanda nan tafiyar da ya yi duka an ce kilomita 2,700. Kaga shi kuma bai kai Alfuratu ba. Sai ya zama abin da annabi ya faɗa ya tafi gwargwadon nisan kowane kogi. Manzon Allah ya fara da Annilu saboda me? Ya fi tsayi. Sai Alfuratu shi yake bin bayansa, Saihan wanda yana ƙasar Asiya, tafiyarsa bai wuce kilomita 2,700 ba. To sai na ƙarshe su shine Jaihan, ko a kira shi Jaihun, wanda shi ma yana kusa da wancan tekun, duk dai suna Asiya. To amma idan ka tafi Asiya, kamar yadda muke cewa a Afirka babu rafin da ya fi Annil tsawo, to haka in ka tafi Asiya babu rafin da ya fi waɗannan rafukan guda biyu tsayi. Kaga kenan su ne mafi albarka, saboda ƙasashe kamar yadda na ƙirga ba ƙasa ɗaya ba, ba biyu ba, waɗanda suke moran waɗannan rafukan. To shi kogin Jaihun yadda ya zo a wani hadisi, a wata riwayar kuma Aljaihan, wanda shine asali riwayar da ta zo a Sahihu Muslim, shi ma daga baya an canza wannan sunan lokacin da Mugul suka samu nasara a ƙasashen Larabawa, saboda ƙin musulunci suka caccanza, sai zama ana kiran shi Amudariya, Amudariya maimakon ainihin Jaihanu da manzon Allah ya faɗa. Suka canza suna saboda tsabar ƙin musulunci. Amma cikin ikon Allah, waɗanda suka nuna ƙiyayyen nan ga addinin musulunci har suka canza sunan, gaba ɗayansu daga baya in ka dubi ƙabilar 70% gaba ɗaya sun musulunta.
Dama haka manzon Allah ya faɗa, duk sa'ilin da ka nuna ƙiyayyarka ga addinin Allah, to insha Allah komai daɗewa sai zuriyarka sun bi wannan addinin. Don Allah ya gwada maka ba za ka iya faɗa da shi ba. Sun riga sun canza sunan, maimakon Jaihan ko Aljaihun sai suka mai da sunan Amudariya. To shi ma ƙasashen da suke amfana da wannan ruwan suna da yawa. Akwai Afghanistan. Idan kana jin wani kogi da ya fi tsawo a Afghanistan, wanda shekara-shekara, jifa-jifa za ka je yana ambaliya, mutane da yawa suna halaka da sauransu, wannan kogin ne. Ya ratsa Afghanistan, ya ratsa Tajikistan, ya ratsa Turkmenistan, ya ratsa Uzbekistan. Shi kuma tsawonsa kilomita 2540. Kaga shi ne wanda bai kai sauran tsayi ba. Kuma wallahi wanda shi yake nuna maka mu'ujizar manzon Allah, annabi ya ƙirga su guda huɗu, gwargwadon tsawonsu, gwargwadon tsayinsu, gwargwadon albarkan da suka samar ma duniya. Kaga annabi yana gwada maka duk wata ni'ima da ka gani a duniya, wato asali kaɗan ne Allah ya zubo daga aljanna. Ruwan da muke sha, ruwan da muke amfani da shi a yi noma, a yi sauransu, wallahi bai kai ruwan aljanna ba. Kaɗan ne Allah ya saukar ma duniya don mu zauna da rai, mu amfana da shi. Yanzu kamar misali wancan kogi da ake kira Amudariya, shine Jaihan. Abinda za ka gani abin mamaki, da ya gangaro sai da ya ratsa hamada, desert. Ai kaga ruwa in ya hauya shi ya kamata a ce ya ɓace, amma ya ratsa desert, sai da ya ratsa waɗannan ƙasashen gaba ɗayansu, wanda ya samar da kilomita 2540. Har desert wannan ruwan sai da ya ratsa shi. To wanda shi yake nuna abin da annabi ya faɗa gaskiya ne, waɗannan ƙoramu guda huɗu daga aljanna ne. To amma za ka ga wata riwaya guda, riwayar Abdullahi bin Abbas, ba ma ita kaɗai ba ce. Waɗannan hadisai da na karanta, kaga mun samu riwayar Malik bin Sa'sa'at al-Ansari, riwayar Anas bin Malik, riwayar Abu Huraira, riwayar Abu Sa'id al-Khudri. Waɗannan duk sun tabbatar da waɗannan rafuka guda huɗu ne. To amma akwai riwayar Abdullahi bin Abbas. Wannan riwaya ta Abdullahi bin Abbas, annabi yake cewa anzalallahu min aljannati ila al-ardi khamsata anharin. Allah ya saukar da rafuka guda biyar ne daga gidan aljanna. To sai annabi ya ƙirga Saihun, Jaihun, Naharu Balkhin, Dajla, Alfuratu. Sai zama ma babu Annil, babu ma Annil a cikinsu. Kaga an ƙirga rafuka guda biyar. Manzon Allah ya ce Naharul Hindi, wato kogin Indiya, wanda a yanzu ana kiran shi Indus River. Shi babu shakka rafi ne wanda yake yana da tsawo, don an ce nisansa ya kai kilomita 3190. Yana da nisa ƙwarai da gaske, amma dai annabi bai kira shi a cikin hadisi da ya inganta ba, sai a wannan riwaya ta Abdullahi bin Abbas. To kuma annabi ya kira Jaihun da muka yi magana a kai, sai annabi ya ce wa huwa naharu Balakhin. Annabi da kansa sai ya ce to wannan shine ake kira kogin Balakh, kogin Balakh wanda shine Jaihun da muke magana a kai, yana arewacin Afghanistan. To amma da annabi ya kawo shi da naharu Balakh, wannan kogin naharu Balkhin shi ta nisansa gaba ɗaya bai wuce kilomita 450 ba, iyakan nisansa kenan. Sai annabi ya ce wa Dajla wal Furat, wanda kuma asali a hadisin al-Imam Muslim da ya inganta, kogin al-Furat shine ya haɗu da Dajla kafin ya zuba a ainihin bahar teku. Wahuma nahar al-Iraq, saboda dukkansu ko rafuka ne da suke ƙasar Iraq, wanda shi da kansa annabi yake faɗa a cikin wannan hadisin. Sai annabi ya ce wa naharun wa huwa naharu Misra, sai ya kawo Annil. To waɗannan kaga sun kai har guda biyar. Me yasa suka kai guda biyar? Saboda an ƙara da kogin Indiya. Sai annabi ya ce anzalallahu min ainin wahidatin. Waɗannan rafuka guda biyar gaba ɗaya Allah ya saukar da su ne daga maɓuɓɓuga ɗaya tak, min uyunil jannati, daga cikin maɓuɓɓuga na gidan aljanna. Sai annabi ya ce fi asfali darajatin min darajatiha. Idan ana maganan martabobi na aljanna, saboda manzon Allah ya ce ita aljanna tana da martaba sun kai 100. To zaka ce wannan rafin daga wace martaba aka ɗauko? Sai manzon Allah ya ce na farkon, na ƙasan, daga nan aka ɗan ɗebo wannan ruwan aka tarfa mana a doron ƙasa. Ba wai ainihin ma ni'imar aljanna ba. Saboda haka in kana karanta alkur'ani zaka ga Allah yana magana game da rafin aljanna, a ce maka akwai rafin zuma, akwai rafin madara, sai ka ringa mamaki. Ai saboda asalin rafin da aka saukar mana, wannan rafin ruwan da aka kawo mana shine mafi kaskanci ma a gidan aljanna. A gidan aljanna ni'imar ta wuce misali. Ya Allah ka samu komar mu kenan. To shine manzon Allah ya ce to da Allah ya saukar da su daga sama, don za ka ɗauka kamar a yanzu haka kogin Nil ruwan yana gangarowa ne daga aljanna, ba haka ba ne. Manzon Allah ya ce a lokaci guda aka ɗebo ruwan, da aka ɗebo shi fastauda a hal jibala, sai Allah ya aje ruwan akan tsaunuka. Ina ce habba ture ma ya tabbatar da wannan, cewa rafi yana samuwa ne daga glacier. Ai kaga abin da annabi ya faɗa kenan. Allah ya saukar da ruwan sai ya ɗora a kan duwatsu, sai ya daskarar da shi ya zama ƙanƙara, sai yana narkewa kaɗan kaɗan yana gangarowa, duniya tana amfana. Kaga abin da annabi Muhammad sai ya faɗa sai ya zama gaskiya ne. Manzon Allah ya ce wa ajraha fil ardi, sai Allah ya ma wannan rafukan, Allah ya tsaga hanyar kowane rafi da inda ƙasar da rafin zai ratsa saboda halittun Allah su amfana. Waje alfiha ma'ayisha linnasi fi asnafi ma'ayishihim. Allah ya saka ruwan ya zama shine abin rayuwar mutane, abin dogaransu. Kuma in ka dubi mutane sana'a daban-daban, al'ummomi daban-daban. To wannan magana ta annabi sai ta dace da aya ta 18 ta suratul mu'minun. Ka dubi abin da Allah ya ce, wa anzalna minas sama'i ma'an biqadarin. Mun saukar da ruwa daga sama gwargwadon kima. Kaga Allah ya ce biqadarin, Allah ya san yawan nauyin ruwan da ya saukar daga sama. Da muka saukar fa sai Allah ya ce fa askannahu fil ardi, sai muka ɗora wannan ruwan a doron ƙasa. Kaga kenan annabi ya ce Allah sai ya ɗora wannan ruwan a saman duwatsu shi sai saboda kar ya gangaro a lokaci guda ya hallaka mu, sai Allah ya daskarar da shi ya zama kankara. Wannan ruwan da ya kawo daga aljanna Allah ya daskarar da shi ya zama kankara. To sai Allah yana narkar da shi bi kadarin gwargwado yanda buƙatar mutane suke zuwa. Shine sai Allah ya ce to kar ku manta wa inna ala zahabin bihi laqadirun. Yanda muka iya saukar da ruwan muna iya kawar da shi daga doron ƙasa a cikin sakan ɗaya. Allah zai iya kawar da wannan ruwan. To amma duk da haka wannan riwaya ta Abdullah bin Abbas bata inganta ba, tana silsilatu da'ifa hadisin 2686. Ba ma Abdullah bin Abbas ba, akwai riwayar Amr bin Aufin al-Muzani, shi ma sahabin manzon Allah ne, shi ma ya kawo hadisi da yake bayani kamar haka. Shi ma hadisin nasa bai inganta ba, yana silsilatu da'ifa hadisin 5490. Waɗannan riwayoyi da aka samu, wato duk wata riwayar da ta nuna maka ruwan da Allah ya saukar daga aljanna ya fi huɗu, in dai kaga wannan riwaya ka tabbata ba gaskiya ba ne. Rafuka guda huɗu babu shakka daga gidan aljanna ne. To game da cewa waɗannan rafukan daga gidan aljanna ne, wannan ya sa malamai ta nan ne aka samu saɓanin fahimta. Za ka gani ta bayanin masu sharhin waɗannan hadisai. Saboda misali kamar hadisin Abu Huraira, ai yana Sahihu Muslim. Don haka ka dubi sharhin al-Imam Nawawi ala Sahihi Muslim, juzi na 17 shafin 305. Al-Imam Nawawi ya ce, wa amma kaunu hadhihi al-anharu min ma'il jannati, Kasancewar waɗannan rafukan guda huɗu, ruwan da yake cikinsu daga ruwan aljanna ne, fafihi tawila ne, ya zama fahimta biyu ne malamai suke yi. Takarahum alqadi Iyad, wanda alqadi Iyad ya kawo waɗannan fahimta kashi biyu ɗin, ya summarizing fahimtar da malaman sunna suka yi game da abin da annabi yake nufi da cewa waɗannan rafukan guda huɗu daga aljanna ne. Fahimta biyu ne. Na ɗaya, abin da annabi yake karantarwa, al'imanu amma biladaha. Duk wani ƙasan da annabi ya bayyana ruwansa daga aljanna ne, to wannan ruwan za ka samu yana da albarka, saboda haka ƙasashen da ke gurin musulmai ne. Awul ajsamul mughadhiya bima'iha sa'iratun ila aljanna, ko annabi yana nufin ƙasashen da suke amfana da wannan rafin, to za ka samu gaba ɗaya ƙasashen mafi yawan mazaunansu ‘yan aljanna ne. Kan misali, in ka dubi ƙasashen Asiya, Afghanistan, Tajikistan, Turkmenistan, Uzbekistan, waɗannan ƙasashen a yanzu in ka duba mafi yawansu musulmai ne. Mafi yawan waɗannan ƙasashen musulmai ne. In ka dawo Alfuratu da ya gangaro daga duwatsun Turkiya, ya ratsa Syria, ya ratsa Iraq, kaga duk ƙasashen na musulmai ne. To wannan fahimta guda ne da malamai suke yi akan cewar abin da annabi yake nufi da cewa waɗannan kogunan daga aljanna ne, wato annabi yana nufin duk wani rafin da ya zama yana cikin guda hudun nan, ƙasar da ya ratsa, to Allah zai mata albarka, za ka ga wannan ƙasar ta musulunta. Wannan fahimtar tana da rauni, domin kuwa idan ka dubi kogin Nil, wanda shine ya fi tsawo, kuma an ce yana da ƙasashe 11. In ka dubi ƙasashe 11 na ai waɗanda suke moran wannan kogin galibin su kafirai ne. Ce Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, Jamhuriyar Congo, Ethiopia. To daga nan ne za ka fara samun musulmai: Ethiopia, Eritrea, kudancin Sudan da ita kanta Sudan, sannan Egypt. Waɗannan ai musulmai ne, amma mafi yawan ƙasashen da ke mora ai ba musulmai ba ne. Don haka malaman da ke da wannan fahimtar wai suna cewa abin da annabi yake nufi da cewar waɗannan rafukan daga aljanna ne, annabi yana nufin duk rafin da ya ƙirga, to ƙasar da wannan rafin ya ratsa za ta musulunta. To kaga wannan ba bai tabbata hakan ba, don babu shakka daga cikin waɗannan ƙasashe akwai kafirai. To kaga wannan fahimtar da rauni. Sai al'imamu Nawawi ya ce wasani, sai fahimta ta biyu, wa huwa al, wannan fahimta ita ce mafi inganci, fahimtar da malamai suke yi game da waɗannan hadisai. Sai ce annaha ala zahiriha, yanda annabi ya faɗa haka yake, ruwan daga aljanna ne. Sai ka kama bakinka kai shiru, saboda ilimin ya fi ƙarfinka. Abinda annabi yake nufi, inna laha maddatan min aljanna, waɗannan ruwan suna da asali daga aljanna. Wal jannatu makhluqa mawjuda al yawma inda ahli sunna. Ahli sunna sun yadda da cewar ita aljanna tuntuni Allah ya yi ta, ya gama halittanta, akwai ta a yanzu ɗin nan. Saboda haka idan aka ce akwai wani ruwa daga aljanna, wannan babu shakka gaskiya ne, babu shakka gaskiya ne. Don haka kamar misali hadisin da ya zo a Kitabul Iman na Sahihu Muslim, hadisin Isra'i, asalin hadisin al-Isra wanda muka karanta, al-Furatu wan Nilu yakhrujani min aljanna. Manzon Allah ya ce da al-Furat da kogin Nil suna bubbugowa ne daga gidan aljanna. To kaga wannan babu mutumin da zai kau da wannan ka ce za kamar tawili. Annabi ya ce waɗannan rafukan suna ɓuɓɓugowa daga gidan aljanna, ta sai mutum ya yi ƙoƙarin tawili ce ai annabi yana nufin mafi yawan ƙasashen za su musulunta. Kana son ka ce ba daga aljannan ba ne, to ƙarshen ta mutum zai ta manzon Allah, kuma duk wanda ya ta annabi Muhammad ya shiga haɗari. Allah ya kare mu. To al-Imam al-Qurtubi a littafin al-Mufhim ya sharhin Sahihu Muslim Yana juz'i na farko shafin 306, ya ce waƙila inna zalika innama utlika tashbihan bi hadhihi al-anhar li hadhihi al-anhar bi anharil jannati. Sai ya kawo fahimta ta uku, wanda wannan fahimta ba ta da yawa. Akwai malaman da suke cewa ai abin da ya sa annabi ya ce rafuka guda huɗu daga aljanna ne, wato annabi yana kamantawa ne, wato annabi yana kamantawa ba wai hakika ba ne. Nan ma dai kaga ƙoƙarin ta manzon Allah kenan. Domin idan ka ce tashbihan bi anharil jannati, annabi yana kamantar mana da kogin aljanna, wato su abin da suke cewa lima fiha min shiddati uzubatiha. Me yasa annabi ya ce kogin Nil daga aljanna ne? Sai a dubi daɗin ruwan, daɗin ruwan yana da daɗi, so haka ruwan aljanna. Wa husniha, ruwan yana da kyau, haka na aljanna. Wa barakatiha, ruwan yana da albarka saboda duniya ta amfana, ɗan adam da dabbobi, to haka nan aljanna. Kaga kenan ana kamantawa ne kawai, amma ba hakika ba ne. Kaga nan ma kaman ta manzon Allah ne, Allah ya kare mu. Shi yasa al-Imam Nawawi yake cewa fahimta ta biyu ita ce tafi inganci, ita ce wanda malamai suke cewa abin da annabi ya faɗa gaskiya zahiri haka ne, ruwan annil da alfurat daga aljanna ne, sai ka yadda, sai ka kama bakin ka kai shiru. Haka in ka dubi sharhu Riyadus Salihin na Ibn Usaymin, sharhu Riyadus Salihin a mujallar na 6 shafin 674, shi ma Ibn Usaymin ya ce walil ulama fiha ta'wilatun. Wannan magana da annabi yayi sai aka samu malamai sun shigar da fahimtar su daban-daban. Na ɗaya, annaha min anharil janna haƙiƙa, yanda annabi ya faɗa haka ɗin ne, waɗannan rafukan daga gidan aljanna ne. Amma lamma nazalat ilal ardi, lokacin da suka sauka a nan duniya, sara laha hukumu anhari duniya, sai ya zama ba za a kira su rafin aljanna ba, sai a ce rafin duniya. To wannan fahimtar gaskiya ne, ai ita ce ta dace da ayar Alkur'ani da muka karanta. Allah ya ce ya saukar da ruwa daga sama gwargwadon kimar da ya so, sai ya ɗora wannan ruwan akan duwatsu. To kaga asali an kawo ruwan daga aljanna, sai Allah ya aje shi akan waɗannan duwatsu, sai yana shayar da duniya kaɗan kaɗan. To wannan ruwan asali daga aljanna ne, amma a yanzu ba za ka ce daga aljanna yake gangarowa ba. Kuma gaskiya ne, ba za ka ce a yanzu kogin Nil daga aljanna ya fito, ba za ka faɗi wannan ba, saboda asali yanzu Allah ya gaya mana inda ya ɗora wannan ruwa, sara laha hukumu anhari duniya. Don haka sai ka ce wannan kogin Nil ya fito daga can wato kudancin Afirka, daga nan ya gangaro har sai da ya isa ainihin Mediterranean, wanda shine ƙasar Masar. To wannan ba laifi ba ne, amma asalin ruwan fa daga aljanna ne. To wannan shine amsa mai kyau. Sai ce na biyu, annaha laysat min anharil janna haqiqa. Akwai malaman da suke cewa haqiqatan ba asalin ruwa ne daga aljanna ba, amma Allah ya kamanta daɗin ruwan da albarkan ruwan da falalar ruwan da ruwan aljanna. Kaga kenan kamar ta manzon Allah ne. Yace lakinnaha atyabul anhari wa afdaluha, fa dhakara an-nabi hadha al-wasfa laha min babi raf'i sha'niha wa thana'i alaiha. Ai abin da yasa annabi ya ce kogin Nil da kogin Alfurat daga aljanna ne, saboda annabi ya ɗaukaka darajar Annilu da Alfurat, amma ba wai hakikatan waɗannan ruwan daga aljannan ne ba. To wannan ba shakka tawili ne mara kyau, don duk wata fahimtar da za ta saba mazahirin maganar manzon Allah, wannan fahimta hadari ne ɗaukanta. Ibnu Hazmi a littafin Almuhalla a mujallar na 5 shafin 325 ya ce inna tilkal anhari, waɗannan ƙoramu guda huɗu, libarakatiha, saboda albarkan da suke da shi, udifat ila aljanna, shine aka jingina su ga aljanna.
Kaga yana daga cikin masu fahimtar cewa me yasa annabi ya ce kogin Nil daga aljanna ne? Sai Ibn Hazm ya ce saboda albarkan kogin Nil. Kama taqulu fil yawmi at-tayyib hadha min ayyamil janna, ya ce kamar misali ranar da ka tashi sai ka ji daɗin wannan yinin. Idan ka ji daɗin wannan yinin, Balarabe sai ya ce hadha min ayyamil jannati, wannan yini yana daga cikin kwanakin aljanna saboda mai kawo ni kana jin daɗi. To sannan kuma haka dalilin sai yasa ake kiran tumakai innaha min dawabil jannati, tunkiya tana cikin dabbobin aljanna. Kamar misali hadisin manzon Allah da yake cewa innal jannata tahta zilalis suyufi, aljanna tana ƙarƙashin inuwan takobi. Ai ba wai aljanna tana ƙasan inuwar takobi hakikatan ba ne. Fa hadha fi ardil kufri bila shak. Saboda ka in ka dubi kamar waɗanda suke cewa duk kogin, duk ƙasar da kogin ya ratsa zaka ga sun musulunta. Sai Ibn Qayyim Jawziya, Ibn Hazm ya ce a'a, ka duba da yawa za kan kafirai. Saboda ka yasa laysa fi hadha fadlun, babu wata falala game da asalin ruwan, illa dai abin da manzon Allah yake faɗa, ruwan asalinsa Allah ya kawo shi daga aljanna saboda yawan albarkan da ya samar ma duniya. Amma misali kar ka ɗauka don haka wani ya ce ma zai je Egypt, sai ka ce da Allah ɗebo min ko ruwan Nil in aje a gida saboda an ce min daga aljanna ne. Ba, wannan kuskure ne. Asalin ruwan asalinsa daga aljanna ne, amma Allah ya aje shi a tsaunuka na duniya. Saboda haka ba a alakanta ruwan da aljanna a yanzu. Ko da za ka yi bayani sai dai ka ce asalin ruwan daga aljanna ne, amma wannan ruwan a yanzu ba wadda ka ce ai to bari yanzu na sha ruwan Nil, kaga na sha ruwan aljanna. Wannan kuskure ne. Ba kaman ruwan Zamzam ba ne. Kaga ruwan Zamzam mai albarka ne a ko'ina, haka manzon Allah ya tabbatar. Wannan kawai abin da manzon Allah yake gaya mana, albarkan da aka samu a jikin waɗannan koguna saboda asalinsu maɓuɓɓugansu daga aljanna ne. To sai mu ci gaba. Manzon Allah ya ce ƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma rufi'a lil baitul ma'mur, sai kuma aka ɗago min ɗaki da ake raya shi, shine albaitul ma'mur. Wato sai Allah ya ɗago ɗakin. Kamar in ka dubi hadisin da a baya abin da ya faɗa game da Sidratul Muntaha kenan, thumma rufi'at li Sidratul Muntaha, sai aka ɗago min Sidratul Muntaha. Wannan kuma fa sai annabi ya ce sai aka ɗago min ɗakin da ake raya shi. Me yake nuna ce, me ma'anar an ɗago mar? Ai abin da annabi yake nufi shine in ba dan Allah ya so ya gani ba da bai gani ba. Saboda ka kar ka ɗauka daga nan saboda kana da wani madubi da za ka hangi nesa za ka iya ganin Sidratul Muntaha ko za ka iya ganin Albaitul Mamur, babu. Sai Allah ya nuna maka za ka iya gani. Manzon Allah ya ce thumma rufi ali, sai aka ɗago min Albaitul Ma'mur, ɗakin da ake raya shi shine Albaitul Ma'mur. Al-Imam al-Qurtubi a littafin Al-Mufhim a mujallar na farko shafin 386 ya ce summiya bizalika, abin da yasa aka kira wannan ɗakin ɗakin da ake raya shi, likasarati imaratihi, saboda yawan rayuwar da ɗakin yake samu, yanda ake raya ɗakin, bidukhulil mala'ikati fi, mala'iku na shiga. Ai yanzu kaga muna masallaci, an jima kaɗan ladan zai kukkulla ko ina, babu kowa a ciki. To ba kamar Albaitul Ma'mur ba ne, kowane sakan ana raya wannan ɗakin, ba a kulla wannan ɗaki kowane sakan. Kuma kamar Ka'aba ne da ke doron ƙasa, zai wuya ka je Makka a ce maka ga wani lokaci da Ka'aba ta zama empty, sai dai ka yi ɗawafinka, in ka gaji ka koma ka kwanta. Amma wani lokacin da kake kwanciya, lokacin kuma shi zai fara nashi ɗawafin. To haka wancan ɗakin da yake sama yake, bidkhulil mala'ikati fihi wa ta'abbudihim indahu, mala'iku suna shiga wannan ɗakin suna bautar Allah yanda ka san Ka'aba Take doron ƙasa, haka wannan ɗakin yake a sama ta bakwai, shine Albaitul Ma'mur. To manzon Allah ce fasa'altu Jibrila, sai na tambayi mala'ika Jibrilu, faƙala, sai mala'ika Jibrilu ya ce, hadhal baitul ma'mur, wannan shine ɗakin da ake raya shi wanda yake sama ta bakwai, yadkhuluhu kulla yawmin 70,000 malakin, 70,000 malakin. A kowace rana waɗanda suke shiga ɗakin nan mala'iku 70,000 ne za su yi ibadar su tafi. Akwai riwayar da ta zo manzon Allah ya ce wannan 70,000 da suka yi ɗawafin har abada, har ƙarshen duniya ba za su iya sake dawowa ba saboda yawan mala'iku. Wato ana yin shi ton by ton. Idan 70,000 suka yi ɗawafin, to wannan 70,000 kuma har abada sun gama kenan. Ba kaman Ka'aba ta duniya ba, in kana da hali kana iya zuwa sau huɗu ma a shekara ko biyar ko bakwai. To wannan Ka'abar sau ɗaya mala'ika yake ibada, in ya fita saboda yawan mala'iku ba zai sake samun daman dawowa ba saboda bautar Allah. Shine sai ya dawo mana da asalin labarin. Ƙala Qatada, haka ne ko? Al-Imamu Qatada ya ce, Al-Imamu Qatada, domin hadisinsa ne muke ta karantawa. Al-Imamu Qatada ya ce, wa haddathana al-Hasanu, kuma al-Hasan al-Basri ya ba mu labari. Kaga Qatada shi ya rawaito hadisin daga Anas, Anas ya karbo shi daga Malik bin Sa'sa'at al-Ansari. Wancan riwaya kenan da muka karanta. Al-Imamu Qatada da ya iso daidai wannan gabar sai ya tsaya, sai ya ce to akwai riwayar kuma da Al-Hasan al-Basri ya karantar da mu, shi kuma ba daga Anas bin Malik ba, an Abi Huraira, ya karbo ne daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, radiyallahu anhu. Abin da ya zo a wannan hadisin a riwaya ta Abu Huraira, manzon Allah ya ce thumma la ya'udu na fihi, waɗannan mala'ikun ba za su dawo ga wannan ɗakin Ka'aban da yake sama ta bakwai ba. Idan aka samu 70,000 sun gama ibada, wannan 70,000 ba za su sake dawowa ba. Amma wannan kalmar ba ta zo a riwayar Malik bin Sa'sa'at al-Ansari ba. Al-Imam Qatada ya ce wannan an same ta ne daga Al-Hasan al-Basri, ya ruwaito daga Abu Huraira, manzon Allah ya ce thumma raja'a ila hadithi Anasin. Sai al-Imam Qatada ya koma gaba da labarin hadisin Anas. Kaga ya dan dakata ya ba mu labari game da riwayar Abu Huraira, to amma sai ya koma asalin riwayar Anas bin Malik. Qala, annabi ya ce thumma utitu bi ina'in min khamrin, sai aka zo min da wani madauki na giya, wa ina'in min labanin, da wani madauki na madara, wa ina'in min asalin, da wani madauki na zuma. Kaga kenan an zo ma annabi da kwanuka guda uku, ɗaya giya ne a ciki, ɗaya madara ne a ciki, ɗaya zuma ne a ciki. Dole za mu dakata saboda lokaci, insha Allah a wani satin sai mu ci gaba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.